Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa. Insha Allahu a yau za mu kawo muku hanyoyin da za ku bi domin ku maida wayar ku ta koma kamar kwamfuta. Ma'ana ta riƙa aiki da arrow ɗin da kwamfuta take da shi. Kun sani cewa wasu wayoyin ba su da amfani da irin wannan arrow ɗin. So amma kuma mutane da yawa suna buƙatar irin wannan arrow ɗin, musamman waɗanda suke yin tutorial a abin da ya shafi website haka ko kuma wani platform kamar irin su YouTube haka. So za ka ga mutum dole ne sai ya je ya yi editing, ya yi amfani da irin abin da ya shafi wato handwriting na KineMaster. So duka ire-iren waɗannan, so shi ya sanya mutane suke buƙatar abin da ya shafi irin wannan arrow ɗin nan na kwamfuta, wanda cikin sauƙi mutum za ka nuna mai abin da kake nufi a kai, shi kuma a nan zai fahimta cikin sauƙi. So mafi yawanci kun sani wayoyinmu na wannan zamanin ba su cika zuwa da wannan tsarin ba. So insha Allahu a cikin wannan bidiyon za mu kawo muku wato wani application wanda zai taimaka muku matuƙa domin ku yi amfani da irin wannan arrow ɗin wanda yake kamar na kwamfuta haka, wanda za ku riƙa aiki da shi domin ku samu hanya mafi sauƙi da za ku riƙa nuna wa mutane wato abubuwan da kuke so su sani ta cikin wayar ku insha Allahu. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. Sai dai muna roƙon ku, idan kuna kallon wannan bidiyon ne a shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, idan ba ku danna mana alamar follow ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar follow. So idan kuma a channel ɗinmu ne na YouTube kuke kallon wannan bidiyo, so idan ba ku danna mana alamar subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe, sa'annan ku danna mana alamar ƙararrawa, sa'annan ku zaɓi all. Ta haka ne kaɗai za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. So da farko sunan application ɗin Always Visible. Shi wannan application akwai shi a cikin Google Play Store, saboda haka idan kuna buƙatar ku sauke shi, sai ku shiga a cikin Google Play Store ku rubuta Always Visible. So a nan za ku ga application ɗin kai tsaye, wayan ku za ta yi searching ɗin shi application ɗin, sai ku shiga ku yi install nashi. So idan kuma haka zai ba ku wahala, ma'ana ba lalle ba ne su wannan wato Play Store ɗin kai tsaye su ba ku application ɗin. So already na riga na ajiye links ɗin application ɗin a description na wannan bidiyo, saboda haka sai ku shiga ku yi downloading ɗin shi insha Allah. So da farko za ku je ku buɗe application ɗin kamar haka. So sai mu nemo shi, gashi nan Always Visible, sai mu click ɗin shi. Farko application ɗin zai nuna mana fuska kamar haka. So daga sama za ku ga wanda aka rubuta Always Visible Mouse. So za ku ga alamar yana blinking haka. So za ku ga cewa daga ƙasa akwai wani alama ɗan labule haka fari-fari. So wannan ya nuna wato a yanzu application ɗin ba a kunne yake ba. Idan muna so mu kunna shi wannan application ɗin mu ci gaba da amfani da wannan tsarin na arrow ɗin nan wanda kwamfuta take amfani da shi. So abin da za mu yi, sai mu je mu jawo wannan labulen domin mu kunna shi. So yanzu mun kunna application ɗin. So in kuka lura za ku ga cewa da muka kunna application ɗin, za ku ga akwai wata kibiya ga ta nan a ɓangaren gefen screen ɗinmu, a ɓangaren hannun hagu kenan. Sannan kuma za ku ga cewa ga alama kamar mouse haka na nan. So wannan ya nuna mana kenan cewa yanzu za mu so mu amfani da shi wannan application ɗin kai tsaye. So idan kuna so ku yi canje-canje ko kuma wasu 'yan gyare-gyare a cikin application ɗin, so wataƙila zai iya kasancewa a cikin farkon default abubuwan da suka ba da na shi application ɗin, wataƙila ba ku son wasu daga ciki. So za ku iya shiga domin ku yi wasu canje-canje da wasu 'yan gyare-gyare a cikin shi application ɗin. To daga tsakiyar screen ɗinmu za ku ga wanda aka rubuta Advanced Features, sai ku click ɗin shi. So bayan kun yi clicking ɗin shi, za ku ga cewa akwai wato gyare-gyare da yawa wanda kuke so idan kuna son ku yi su a cikin wannan application ɗin wanda ya dace daidai da ra'ayinku. So kun ga yanzu shi a tsarin wannan application ɗin da suka ba mu, muna amfani da mouse ne ga nan. Ok, kawai za mu yi amfani da mouse ɗin ne domin mu riƙa wato ita juya kibiyar inda muke so ta nuna mana. Ok, so idan muna so mu cire wannan mouse ɗin kai tsaye, ya kasance kibiyar ce kawai za mu riƙa gani. So daidai wajen wannan one button ɗin nan, abin da za mu yi, sai mu click ɗin shi kawai. So kun gani yanzu mouse ɗin ya ɓace kwata-kwata. So idan kuma muna so mu dawo da shi wannan mouse ɗin kai tsaye, sai mu kashe wannan tsarin na abin da ya shafi wani button ɗin nan. So za ku ga cewa mouse ɗin ya dawo yana aiki. So akwai dai canje-canje da gyare-gyare waɗanda za ku iya yi wanda zai dace daidai da ra'ayinku kai tsaye. So yanzu bari mu dawo baya ku gani yadda Shi tsarin application ɗin yake kai tsaye. Ok, so kasancewar kun ga screen ɗinmu, wallpaper screen ɗinmu baƙi ne, shi sa ba mu cika ganin shi sosai ba. So yanzu bari mu koma cikin application ɗin domin mu maida ita wannan kibiyan ya kasance wani colour ne na daban, yadda za mu riƙa ganin ita kibiyan. Ok, za ku ga wanda aka rubuta button color ɗin nan, sai mu click ɗin shi. Bayan mun clicking ɗin shi, za ku ga cewa ga kaloli nan da yawa waɗanda za su ba mu dama domin mu canza colour ɗin mouse ɗin, ok, da kuma colour ɗin arrow ɗin. Ok, yanzu bari mu shigar da wannan kawai. Bayan mun shigar da wannan green ɗin, so sai mu danna OK. So muna so dai kawai mu nuna muku yadda abin yake. Ok, so yanzu in kuka lura, za ku ga cewa arrow ɗin ya koma alamar green haka. So za ku ga cewa duk inda muka juya shi wannan arrow ɗin, so za ku ga cewa yana tafiya haka. Ok, so kun ga yadda tsarin yake. So a nan kun ga za ku iya nuna wa mutane abin da kuke so su sani ta wannan tsarin kai tsaye, ba wai dole sai kun amfani da tsarin handwriting ba. So idan kuma kuna so ita wannan arrow ɗin ta koma tsarin handwriting, ma'ana ta riƙa rubuta, ta riƙa ja muku alamar layuka haka, so kawai abin da za ku yi, sai ku danna shi wannan mouse ɗin. So kun gani? So kun ga yanzu duk inda muka abin nan, gashi nan tana zana mana abubuwan da muke so kai tsaye. So wannan shine hanyar da za ku bi domin ku maida wayar ku ta koma kan tsarin kwamfuta, ma'ana ita ma ta riƙa amfani da arrow ɗin da kwamfuta take amfani da shi. So wannan kenan. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode.